بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙara haɗa mu a wannan yammaci mai albarka cikin wannan wata na Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin wannan zama namu don ci gaba da karatu cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan 'yan uwa ba su manta ba, har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fara yin magana ne dangane da muminai kamar yadda muka bayani. Sa'annan Allah subhanahu wa ta'ala ya biyanta da yin magana akan kafirai. Sa'annan kuma Allah ya ukunta da yin magana akan munafukai. Wato Allah subhanahu wata'ala ya fara da at-tayyib, sa'annan al-khabith, sa'annan al-akhbas. Wato wanda yake mai tsarki da kuma wanda yake datti da kuma mafi datti sune munafukai. Allah subhanahu wata'ala yace wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Allah ya ce wa iza qila lahum, idan aka ce da su su wa'annan munafikai, la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a ban ƙasa, qalu sai su ce inna ma nahnu muslihun, ai kadai mu masu gyara ne. Wato idan an hana su su yi barna a ban ƙasa, su saba wa Allah, su zo da siffa ta munafunci, sai su ce a'a, ai su gyara suke ba barna suke ba. Sai Allah subhanahu wata'ala ya mayan musu da raddi. Allah ya ce ala, ku saurara, innahum humus sufaha. Allah subhanahu wata'ala ya ce ala, ku saurara, innahum humul mufsiduna ko ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Allah ya ce ala, ku saurara, innahum lallai su din humul mufsiduna, su din mabarnata ne, walakin la yash'urun, sai dai su din basu sani ba. Wannan kenan ayoyin da muka karanta guda biyu. Wato kamar anan inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa iza qila lahum, idan aka ce da su su wa'annan munafikai, la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a duniya, qalu sai su ce inna ma nahnu muslihun, kadai mu masu gyara ne. Allah ya ce ala, ku saurara, innahum lallai su din humul mufsiduna, mabarnata ne su, walakin la yash'urun, sai dai su din basu sani ba. Wato anan Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa su ɗin su ne suke ɓarna. Wato kamar suna yin aiki ne na ba daidai ba, amma kuma sai suka ha'inci al'umma, sai suke nuna shi a fuskar aiki na daidai.
Wa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su ɗin maɓarnata ne, sai dai su ba su sani ba. Ɓarna shine kafirci, ɓarna shine saɓan Allah a duniya, wanda da can kafin aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam haka ake ɓarna, ana kafirci, ana yin al'amura na jahiliya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara ƙasa ta hanyar aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga ta gyaru da zuwan Annabi Muhammad. To haka idan kuma bayan ta gyaru aka koma gidan jiya, kaga kenan an yi ɓarnar da Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara duniya ta hanyar aiko manzon Allah da ita. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi a cikin wata ayar, Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Allah ya ce kada ku yi ɓarna a ban ƙasa bayan gyara ta. An gyara ƙasa bayan ɓarna da ake na kafirci da saɓan Allah da al'amura na jahiliya da aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To komawa a ci gaba da kafirci yin ɓarna ne a duniya a ban ƙasa bayan kuma an gyara ta. Maluma suka ce yana daga cikin ɓarna a ban ƙasa shine mumini ya riƙi kafiri a matsayin masoyi, majibincin al'amari. Wannan shi ma ɓarna ne da nassin Alƙur'ani, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Allah ya ce waɗanda suka kafirta shashin su masoya shashi, in dai ba ku aikata ba ko in dai kuka aikata kuka riƙi wato kafirai a matsayin su ne majibinta al'amura, wato su ne waɗanda suke masoyanku, to Allah ya ce idan kuka yi haka fitina za ta faru a nan a duniya da kuma ɓarna mai girma. An gane haka a wata ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul kafirina awliya'a min dunil mu'minin aturiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani kada ku riƙi kafirai masoya koma bayan muminai. Kaga haramun ne kuma ɓarna ne a ban ƙasa mutum mumini ya riƙi kafiri a matsayin masoyi. To Allah subhanahu wa ta'ala dai ya ce haka su wa'annan munafukai suke, suna jibintar al'amuran kafirai koma bayan muminai. Shi yasa to wannan ɓarna ne a duniya. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa idan aka ce musu kada ku yi ɓarna a duniya sai su ce su ɗin ai gyara suke. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya mai musu da raddi ya ce su ne ɗin maɓarnata sai dai su ba su sani ba. Wannan ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qalu inna ma nahnu muslihun, su ɗin munafukan sai su ce lalle mu kaɗai gyara muke, mu masu gyara ne. Wato nan laifi guda biyu suka yi, laifi na ɓarnar sa'an nan kuma fito da ɓarnar a wata sura daban. An gane, wato sun yi ɓarna, yin ɓarnar ita karan kanta laifi ce, sa'an nan kuma fito da ɓarnar a wata sifa na gyara shi ma wani ɓarnan ne. Kamar sun haɗa tsakanin yin ɓarna a duniya da kuma bayyana cewa gyara suke yi, shi ma wannan laifi ne. Kamar sun yi wato qalbul haqa'iq kenan. An gane, haƙiƙanin abu suka juya. An gane, sa'an nan kuma suka haɗa da aiki na ɓarna suke ƙudurta cewa shi ɗin wannan daidai ne. To kaga wannan shine babbar ɓarna kenan. Shi yasa duk mutumin da yake yin aiki na ɓarna a lokacin kuma yana ganin shi gyara shi yake, to wannan yafi wanda yake yin ɓarna kawai. An gane, yafi wanda shi ya san ɓarna a yake, amma wanda zai yi ɓarna kuma ya ce gyara yake. Shi yasa ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai Sufyan sauri yake faɗi dangane da bid'a, saboda wanda yake yin bid'a saɓa wa Allah yake, amma a wannan lokacin shi bai yarda yana saɓan Allah ba, jira ma yake Allah subhanahu wata'ala ya bashi lada. Shi yasa Sufyan sauri ke cewa al-bid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'siyah. Yace shedan ya fi son bid'a fiye da saɓan Allah. Yace wal bid'atu yutabu minha. A ya ce Wal ma'asiyatu yutabu minha wal bid'atu la yutabu minha. Yake cewa shi saban Allah akan tuba daga saban Allah. Wanda ya saba wa Allah ya san saban Allah yake, zai tuba. Shi kuma wanda zai yi bid'a a lokacin da yake wannan bid'a saban Allah a yake. Sa'an nan shi bai yadda yana saba wa Allah ba, ballantana kuma ya tuba. Shi yasa nan malama suka ce siffar wanda ke bid'a a cikin addini yayi kama da siffar munafukai waɗanda suke cin dunduniyar addinin musulunci. Kaga Allah ya ce su daina barna, amma su sun ce gyara suke. To haka wanda zai zo ya ringa ɓata wa Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya zo da shi na shiriya, sa'annan kuma a wannan lokaci shi ma ya ringa da'awar cewa ai shi yake yin daidai, gyarawa ma ai yake. To kaga wannan yana da siffa irin siffa ta munafikai. Allah subhanahu wataala ya tseratar da mu. Dan a lokacin da mutum yake saban Allah na bid'a, a wannan lokacin fa shi bai yadda ma yana saba wa Allah ba. Shi a wannan lokacin yana ganin gyara ai yake, jira ma yake in ya gama Allah subhanahu wataala ya bashi sakamako. Kuma ba Allah ne ai ya sa shi ba, kila wani ne ya kirkiro masa, kila a'a shi ne ya kirkiro wa kansa. To amma a wannan lokacin shi bai yadda yana saba wa Allah ba. Kaga daga ƙarshe sai ya zo da sauran laifi a tattare da shi, babu tuba, dan bai yadda ma yana da ciwo ba. A ƙarshe kuma sai ya zo bai tuba ba, sai kuma Allah ya kama shi da wannan laifi na saɓan Allah. Amma wanda yake laifi a lokacin da yake laifi ɗin, shi ya san saɓan Allah yake. Wanda yake zina, lokacin da yake wannan zina ya san cewa shi saɓawa Allah yake. Haka wanda yake shan giya, lokacin da yake yi ya san saɓawa Allah yake. Amma mutumin da yake yin bid'a, a lokacin da yake yi shi bai yadda ma yana saɓawa Allah ba, ballantana in ya ma gama ma ya nemi gafara Allah. Shi yasa Sufyan sauri ya ce al bid'atu ahabbu ila iblis min al ma'siyah. Nan yake cewa shedan ya fi son bid'a fiye da saɓan Allah. Yace wal ma'siyatu yutabu minha, ita saɓan Allah ana tuba daga saɓan Allah, dan me shi ya yadda laifi yake yi, ya yadda saɓa wa Allah yake. Yace wal bid'atu, ita kuma bid'a, la yutabu minha, ba a tuba daga ita wannan bid'ar. Daidai nan akwai waɗanda suke wato su ce yaya za a ce ke wannan wanda yake yin bid'a baya tuba, ga wane yayi ya tuba, ga wane shi ma yayi ya tuba, ga wane shi ma yayi ya tuba, kila gani ni ma na yi na tuba. To yaya za a ce wanda yake yi kuma baya tuba? To wannan kuskuren fahimta ne. Sufyan Sauri abin da ya faɗi shine daidai, kuma haka yake, kuma kai ma in ka auna zaka gan shi haka. Da yake cewa bid'a ba a tuba daga ita, ai lokacin da mai shi ya tuba, to bayan ya gane saban Allah ce. Amma lokacin da yake yin ta babu alamar tuba a tattare, lada yake so Allah ya bashi, gani yake wannan aljanna ma zai samu. To kaga a wannan lokacin baya tuba, dan bai yadda ma ya saba wa Allah ba. In kaga ya tuba shine ya kalle ta ne a matsayin saba wa Allah, a matsayin ba daidai ai yake ba, yanzu sai ya batta, to kaga ya tuba kenan. Shi yasa wannan magana ta Sufyan Sauri aka take cewa ba a tuba, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce afa man zuyina lahu su'u amalihi far'a wa hasana, shin yanzu wanda aka ƙawata masa munin aikinsa ya gan shi kyakkyawa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala kuma yake cewa wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Allah ya kawa kace shin bana ba ku labarin mafiya asara ayyuka ba? Su ne wanda aikinsu ya ɓace a cikin wannan rayuwa ta duniya. An gane su ɗin kuma suke zaton cewa suna kyautata aiki. Shi yasa duk mutumin da yake yin barna bai yadda barna yake ba, to tubansa yana da wahala. Dan in ma ya yadda barnan ma yake, to shine ake masa tsammanin zai tuba. To su ma haka waɗannan su ma munafikai Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana wa iza qila lahum, idan aka ce da su la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a duniya a ban ƙasa, qalu sai su ce inna ma na'anu muslihun, kadai mu masu gyara ne. Allah ya ce ala, Allah ya ce ku saurara, innahum humul mufsiduna, lalle su din masu barna ne, walakin la shu'urun, Sai dai su ba su sani ba. Sai Allah ya ce mi?
Wa idza qila lahum.
Na'am.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Na'am.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Ai ƙarasa ƙarasa.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa iza qila lahum, idan aka ce da su aminu, ku yi imani, kama amanan nasu, kamar yadda mutane suka yi imani, shine annabi da sahabbansa. Qalu, sai su ce anu'minu, shin yanzu mu ma yi imani, kama amana sufaha, kamar yadda wawaye suka yi imani? Allah ya ce ala, ku saurara, innahum humus sufaha, lalle su ɗin su ne wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai su ba su sani ba. Haka a nan Allah subhanahu wata'ala dai yake ba mu labarin halaye na wayannan munafukai, cewa idan aka ce su yi imani kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi imani, imani da zuciya, imani da harshe, kuma imani da gabbai, wannan shine musamman iman. An gane? Haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa idan aka ce su yi imani kamar haka, sai su ce shin yanzu mu ma yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani? Allah ya ce lalle ku saurara, su ne wawaye, sai dai su ɗin ba su sani ba. Kamar yadda nan muka yi bayani cewa imani kamar yadda sahabbai suka yi shine imani da zuciya. Kaga munafiki bai yi imani a zuciyarsa ba. Imani kuma da gabbai, an gane, shine dukkanin abubuwa na shari'ar Allah mutum ya aikata bayan ya ƙudurce a zuciyarsa, sa'annan kuma ya furta kalmar shahada. Waɗannan abubuwa guda uku su ne musamman iman. An gane? Shine qaulun bil lisani, mutum ya faɗi da harshe, bi an yantiqa bi shahadati tauhid, ta yanda zai furta kalmar shahada, shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Abu na farko kenan. Wa atiqadun bil qalbi, sa'annan ya ƙudirce a zuciyarsa, bi an yajzima jazman qati'an bi sidqi kalimati tauhid, mutum ya yanke yanke ba shakka a cikin zuciyarsa da gaskiyar kalmar da ya faɗi ta tauhidi, ita ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Sa'annan kuma wa amalun bil jawarihi, sa'annan kuma da aiki da gabbai. Wannan shine musamman iman. To haka da Allah ya ce wa iza qila lahum, idan aka ce da su aminu, amma ba sa yin guda ɗaya, sun furta kalmar shahada da bakin su, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Sa'annan kuma akan gansu, an gane, akan gansu suna sallah a zahiri tare da waɗanda suke sallah, amma kuma a cikin zuciyarsu babu wannan imanin. To kaga ba su imani kamar yadda sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi imani ba, kamar yadda Imamul Lalaka'i ya kawo daga Imamu Shafi'i a cikin As-Sunna. Imamu Shafi'i ke cewa kana al-ijma'u min asman sallallahu alaihi wasallama, dukkaninsu sun yi ijma'i, da kuma tabi'ai su ma sun yi ijma'i, da waɗanda suke a bayansu su ma sun yi ijma'i. Yace da waɗanda muka riska dukkaninsu suna cewa imani faɗi ne da harshe a faɗi, da kuma aiki da gabbai, da kuma niyya, wato da ƙuduri a zuciya kenan.
Imam Shafi'i ke cewa ɗaya daga cikin waɗannan ukun baya wadatarwa, sai dai akwai masu faɗi da baka cewa mun yi imani. Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarshe ce su ɗin ba su imani ba. Kenan imani sai ka furta a harshe, sa'annan kuma sai ka ƙudirce a zuciyarka cewa da gaske kake, ba shakka abin da ka furta da harshenka, sa'annan kuma ka yi aiki da shari'ar Allah. Wannan shine imani, kuma haka sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka yi imani. To shine su wayannan munafikan idan an ce musu ku yi imani kama amanan nasu, kamar yadda mutane suka yi imani, qalu sai su ce anu'minu, ma yi imani, kama amana sufaha, kamar yadda wawaye suka yi imani, wai su ne sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ala, ku saurara, innahum humus sufaha, lalle su din su ne wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai su din ba su sani ba. Al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yake cewa Allah ya yi musu raddi da abubuwa ne guda huɗu, da nau'in abubuwa guda huɗu Allah subhanahu wata'ala ya yi musu raddi. Na farko shine Allah ya wawantar da su, dan da suka ce wa sahabban manzon Allah wawaye, sai Allah kuma ya ba su raddi ya ce su ne wawaye din. Allah ya ce ala innahum humus sufaha, Allah ya ce ku saurara, lalle su din su ne wawaye. Kaga raddi na farko kenan. Sa'an nan ya ce raddi na biyu da Allah ya yi musu, Allah ya iyakance wawancin ga su ɗin karan kansu, ya kore wawanci ga sahabbai, ya taƙaice wawancin a su cikin waɗannan waɗanda suke cewa da sahabbai wawaye ɗin. Dan da Allah ya ce ala innahum humus sufaha, Allah ya kora wancan da suka ce wa sahabbai wawaye, ya iyakantar da wawancin a su waɗannan da suka ce wa sahabbai wawaye ɗin. Kaga abu na nawa kenan? Abu na biyu kenan. Nan ya ce abu na uku kuma raddin da Allah ya yi musu, Allah ya kore ilimi, Allah ya jahiltar da su, ya kore ilimi ga barinsu. Dan Allah ya ce ala innahum humus sufaha, sai Allah ya ce walakin la ya'lamun, lalle su ɗin su ne wawaye, sai dai su ɗin ba su sani ba ne. Sa'an nan kuma abu na huɗu shine Allah ya ƙaryata su. An gane ƙaryata su da Allah ya yi cikin ba su amsa da Allah ya yi. An gane lokacin da suka wawaitar da waɗanda suka yi imani, kaga a ciki Allah ya yi musu raddi ta hanyar ƙaryata su da ya yi. Allah ya ƙaryata su cewa waɗancan sahabbai ba su ne wawaye ba, su ɗin su ne wawaye. Kaga shi yasa al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce Allah ya yi musu raddi da nau'in abubuwa guda huɗu. An gane Allah subhanahu wa ta'ala dai ya ce ala innahu humus sufaha, Allah ya ce ku saurara, wannan littambihi ne, an gane, dan ka janyo hankalin wanda kake yin zance da shi, shine ala. Allah ya amfani da wannan lafazin dan ya janyo hankalin mai sauraro. Allah ya ce innahum, lalle su wa'annan munafikan, humus sufaha'u, su ne wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai cewa ba su sani ba. Sufaha jam'i ne na safi. An gane idan an ce as-safi shine allazi la ya'rifu masaliha nafsihi, wanda bai san abin da zai amfani kan da malama suka faɗi da wawaye. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Allah ya ce kada ku ba wa wawaye dukiyoyinku wanda Allah ya sanya ku ku zamanto masu tsayuwa a kansu. An gane yaro ba a bashi dukiya, nan haka mamace nan wacce ba ta iya tantancewa. An gane saboda suna da raunin tunani. To nan kaga sai Allah subhanahu wata'ala dai yayi raddi ga waɗannan munafikai waɗanda suke gaya wa sahabbai cewa su ne wawaye. Nan waɗansu malama suka ce mutane suka yi imani, qalu sai su ce anu'minu kama amana sufaha, shin yanzu ma yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani? Kaga a wannan ayar kamar ba sa cewa suna yin imanin ko, amma kuma sauran ayoyi Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana, kamar ayar da muka karanta a baya. Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. Allah ya ce daga cikin mutane akwai masu cewa mun yi imani da Allah da kuma ranar lahira. Allah ya ce wa ma hum bimu'minin.
Nan maluma suka ce ayar gaba ta bayyana abin da wannan ayar ta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala qalu anu'minu kama amana sufa, ayar da take nan gaba ta bayyana dan suna faɗin cewa anu'minu kama amana sufa idan sun keɓe isu isu ne. An gane, idan sun keɓe ne isu isu shine nan suke gaya wa junansu. An gane, idan sun haɗu da wa'yancan kafirai kenan, cewa idan sun ce musu yaya kuma mun ga kun yi imani, sai su ce a'a, shin yanzu ma yi imani kamar yadda wawaye ai suka yi imani? Kaga kenan aya wacce Allah subhanahu wataala yi mana bayani a gaba ta bayyana abin da wannan ayar take nufi. Shi yasa waɗansu malaman suka ce a'a, qalu amanna, sai su ce mu ma mun yi imani. Wa idza khalau ila shayatinihim, Allah ya ce amma idan suka koma zuwa ga jagororinsu cikin kafirci, qalu sai su ce inna ma'akum, lalle mu din muna tare da ku, inna ma na'anu mustazi'un, kaɗai mu masu izgilanci ne. Wato izgili suke wa wa'ancan wa'anda suke sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah shi ma ya nemi musu izgili, wa yamudduhum fi tughyanihim, sa'annan Allah yana da ɗansu a cikin ƙetare iyakarsu, cikin kafircinsu, ya amahuna suna ta fagauniya. Allah ya ce ula'ika alladhina sharaw dalalata bil huda, Allah ya ce wa'annan su ne waɗanda suka yi musanyen bata da shiriya. Allah ya ce fama rabi'at tijaratu, Allah ya ce fama rabi'at tijaratu, cinikin su bai yi riba ba, kasuwancin su bai yi riba ba, wa ma kanu muhtadin, Allah ya ce kuma ba su kasance shiryayyu ba. Nan ayan nan ta baya da Allah ya ce wa idza khalau ila shayatinihim qalu amanna, Allah subhanahu wata'ala ke ta ina farkon aya take, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna.
Wa idza laqul ladina amanu
Allah subhanahu wata'ala yake cewa yanayi na kafiran nan munafikai kenan, idan suka haɗu da waɗanda suka yi imani za su ce ai lalle mu ma nan muna tare da ku. Idan kuma sun tafi can nan sai su ce suna tare da waɗancan kafirai, cewa izgilanci suka yi. Wannan ayar nan malama suka ce wannan ayar ta sauka ne cikin ba da labarin Abdullahi bin Ubay bin Salul da shi da abokansa, cewa akwai wata rana da suka fito sai suka haɗu da waɗansu tawaga daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai shi Abdullahi bin Ubay bin Salul sai yake cewa ku yi duba ku gani yanda zan mayarwa da waɗannan wawayen martani. Yana zuwa sai ya kama hannun Sayyidina Abubakar, yana kama hannun Sayyidina Abubakar sai yake ce masa mar'aban bis-Siddiq sayyidi bani Tamim, yake cewa madalla da as-Siddiq shine Sayyidina Abubakar. Sannan ya ce kuma shehi a cikin addini wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, wanda shine nabi a cikin kogo, ya yabe shi ya yabe shi. Sa'annan ya ƙara zuwa sai ya kama hannun Sayyidina Umar, shi ma ya yabe shi ya yabe shi. Sai ya ƙara komawa sai ya kama hannun Sayyidina Ali, shi ma ya yabe shi ya yabe shi, yayi masa kirari. Bayan yayi haka sa'annan ya ƙara komawa sai yake gaya wa wa'ancan, wato su wa'ancan da suke tare da shi a cikin kafirci, sai yake ce musu san ba ku ga abin da na aikata musu ba, nan da naje na yabi wancan na yabi wancan. A ya ce kuma idan kun haɗu da su ku ringa masa irin wannan, kuma idan kun haɗu da su ku ringa musu irin wannan. Shine sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayar. Allah subhanahu wata'ala ke ba mu labari cewa idan sun haɗu da waɗanda suka yi imani sai su ce su ma sun yi imani, amma idan suka koma gurin jagororinsu a kafirci sai su ce lalle mu ai muna tare da ku kaɗai mun kasance masu yi musu izgili ne. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce Allahu yastazi'u bihim, Allah subhanahu wata'ala shi ma na yi musu izgili, wa yamudduhum fi tughyanihim, sa'annan yana da ɗasu cikin ƙetare iyakarsu cikin kafircinsu, ya amahuna suna ta fagauniya. Wannan cewa Allahu yastahzi'u bihim, nan wa'annan sunayen kamar al-istihza ko as-sukhriya ko al-khida ko al-makaru, an gane ba a siffanta Allah da wa'annan sunayen, an gane, amma Allah yana yin su ne Muƙabilin abin da wa'ancan su ma nan suke yi. Kaga sai ya zamanto cewa aljaza'u min jinsil amal kenan. An gane? Hakan kuma zaka ga akwai cika. An gane? Yanda ake cewa wai rama wannan, yaya nan ake cewa a Hausa?
Rama cuta ga macuci.
Eh? A'a.
Rama cuta ga macuci ibada.
Yawwa, ba wai cuta ba ne.
Eh.
Eh. Haka kaga akwai isama wa Allah. Nan a ce ga wani yayi wa Allah abu amma Allah kuma bai yi masa ba. To nan zaka ga kamar akwai nau'i na wannan. Amma a ce dai Allah subhanahu wata'ala an masa kuma ya rama. Shi yasa to kaga yin da farko shine laifi, amma ba ramawan ba. An gane? Kenan Allah a farko baya yi. Allah baya izgilanci. An gane? Allah kuma baya makirci. An gane? Kuma Allah baya nan wata siffa irin yanda nan kowa zai dube ta a matsayin siffa mummuna, duk gaba ɗaya Allah baya yi. Amma kuma Allah in an masa kuma Allah yana ramawa. An gane? Kaga shi yasa kenan yin a farko shine zalunci, amma kuma in ka rama wannan adalci kenan, ko kayi daidai da yanda shi ma mai shi ma. An gane? Shi yasa wannan ba wai siffa bace ta Allah da Allah ya ce Allahu yasta'zi'u bihim, Allah ya nemi musu izgili shi ma. An gane? Wayan da nan maluma nan suka ce izgilin shine abin da zai faru gare su ranar alkiyama, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ke ba mu labari. Hasken ku qilar ji'u wara'akum faltamisu Nura, sai a ce musu ku koma a can can baya, ku je ku nemo haske a baya. Kenan a nan su ma za a rama. An gane? Suna izgilanci a nan, amma ranar alkiyama yayin da kowa ke da haske yayi imani a nan, to su kuma ba su da haske. Za su ringa cewa da waɗanda suka yi imani cewa ku ɗan saurare mu, mu ɗan ɗosana da hasken ku, sai su ce musu a'a, ku koma can can baya, a nan a duniya ku koma ku ɗosano haske. An gane? Kenan za a rama wannan izgilancin da su ma nan suke yi a nan. Shine faɗin Allah subhanahu wata'ala, Allahu yasta'zi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. An gane? To nan mu karanta sharhi a gurguje dan yau nan muna sauri, ba ma so mu kai da rabi insha Allah. A aya ta nawa muka tsaya?
Ta 11 za ta
Ta 11 za mu tashi. Namba na 11 malam yake, namba na 11, an ga wajen na 11 sharhi kenan. An ga wajen. Fa idhanuhu an al-ifsad fil ardi bil kufri. Malam ya ce idan an hana su, fa idhanuhu, idan an hana su an al-ifsad gabarin barna fil ardi a duniya bil kufri wa dhunubi wa ghairiha, da kafirci da kuma laifi da saba wa Allah, an karu sai su yi inkari, sai su yi musu. Wa za'amu annahum ashabu salahi wal islahi. Yawa na ga wajen. Namba na 11 ko? Malam yake cewa idan an hana su anil ifsad fil ardi, idan an hana su gabarin yin barna a ban ƙasa bil kufri ta hanyar kafirci wa zunubi da saban Allah wa ghairiha nan da wa'ansun su, an karu sai su inkari, wa za'amu sai ma su raya annahum hum ashabu salahi wal islahi, sai su rai cewa su din ai masu gyara ne, su din ai masu gyara ne. Sai malam ya ce wal haqiqatu annahum hum ashabul ifsadi. Malam ya ce wal haqiqatu, haqiqanin abin, annahum lalle su hum ashabul ifsadi, lalle su din su masu barna ne, walakinnahum sai dai cewa la yash'uruna bizalika, su din san ba su san haka ba. Sa'an nan malam kuma ya ce la yash'uruna anna fi'lahum ainul fasadi wa la yash'uruna ko. Sa'an nan San ba su sani ba kuma anna fi'lahum, cewa aikin su ainul fasadi, shine ma ainihin barna din. Sai lamba na 12, malin ya ƙara cewa wa iza umiru, idan an umarce su bil imani, da yin imani, kama amana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka yi imani, ajabu, sai su ba da amsa ala sabilil istinkari wal istihza'i, akan hanya na musantawa da kuma izgilanci, bi qaulihim, da faɗin su, anu'minu, ma yi imani, ka imani khifafil uquli, kamar imanin masu raunin hankula, wai sahabbai kenan. Malam ya ce wal haqu, zance na gaskiya, annahum humus sufaha'u, lalle su din su ne wawaye, walakin yajhaluna zalika, walakinnahum, sai dai cewa su yajhaluna zalika, suna jahiltar haka. Namba na 12 kenan ko? Sai namba na 13. A mun karanta namba na 13, sai namba na 14. Malam ya ci gaba da bayani ya ce wa idzal taqaw bil mu'minina, idan sun haɗu da waɗanda suka yi imani mu'mine, qalu, sai su ce saddaqna, mun gazgata, bima tu'minuna bihi, da abin da kuke imani da shi. Kenan sun gazgata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaquluna zalika, suna faɗin hakan ne khawfan minal mu'minina, dan jin tsoron mu'minai. Wa idan sarafu, idan suka ba da baya suka juya, anil mu'minina, gabarin waɗanda suka yi imani, ila ru'asaihim, sa'annan suka koma zuwa ga manyansu, munfaridina bihim, suna masu kaɗaita da su kenan, isu isu kenan. Qalu, sai su ce mu'akkidina sabatahum, suna masu tabbatar da, wato suna masu ƙarfafa tabbatuwarsu, ala mutaba'atihim lahum, akan biyayya ga su wa'ancan kafiran kenan. Sai su ce inna ma'akum, lalle mu din muna tare da ku, ala tariqatikum, lalle mu muna kan hanyar ku, walakin na, sai dai cewa mu nuwafiqul mu'minina, mu din muna dacewa da mu'mine ne, zahiran, a zahiri, a fili, sukhriyatan bihim, dan izgilanci ga su din mu'minai, wastihza'an, da kuma izgili dai. An gane? Sai namba na nawa? Sai namba na 15. Malam yace Allahu yastahzi'u bihim, Allah ya nemi musu izgilanci, fi muqabalati istihza'ihim bil mu'minina, cikin muqabalar izgilancin su da suke wa wa'ancan wa'anda suka yi imani. Jaza'an lahum, wannan sakamako ne gare su, min jinsi amalihim, na daga jinsin aikin su da suke suma. Malam yace waliza, saboda wannan ne, ajra lahum ahkamal muslimina fid dunya, Allah ya gudanar da hukuncin musulmai gare su a nan a duniya. An gane? Za a yi musu, za a zauna da su haka, a guggudanar da hukunci gare su kamar yadda ake guggudanar da shi ga sauran waɗanda suke sun yi imani da Allah. Shine malam yace waliza, saboda wannan ne, ajra lahum ahkamal muslimina fi dunya, Allah subhanahu wata'ala ya gudanar da hukunce-hukuncen waɗanda suke imani da Allah gare su a nan a duniya. Malam yace wa amma fil akhirati, amma a ranar alkiyama, fa yujazihim, sai Allah isakanta musu, ala kufrihim, akan kafircin su da suke, wa nifaqihim, da kuma munafincin su. Malam yace kazalika yumayhiluhum, hakan nan Allah subhanahu wata'ala ke dan saurara musu, liyatamadau fi dalalihim, saboda su ci gaba cikin batan su da suke, wa tughyanihim, da kuma ƙetare iyakarsu, kafircin su da suke. Fa yabqau, sai su wanzu su saura, ha'irina, nan suna masu ɗimaucewa, mutaraddidina, nan suna masu kwakwanto, suna masu shakka. Sai namba ta nawa? Sai namba ta 16. Malam yace ula'ikal munafiquna, su ɗin wa'ancan munafikai, al-mawsufuna, ababan siffantawa, bitilka sifati, da wa'ancan siffofi. Yace humul ladina istabdalu al-kufra bil iman, yace humul ladina, sune waɗanda istabdalu al-kufra, nan suka canja kafirci, bil imani, da imani. Fama rabi'at tijaratuhum, kasuwancin su bata riba ba, li khasaratihim, saboda asarar su da suka yi, li khasaratihim al-iman, Saboda asararsu da suka yi na imani billahi da Allah, wa ma kanu muhtadin, kuma ba su kasance shiryayyu ba, ilal haqqi, zuwa ga gaskiya. Ina ganin wannan shine. Sai nan malam ya ce min fawaidil ayat, nan yana daga cikin abubuwan da za a fa'idanta da su cikin wayannan ayoyi da muka karanta. Abu na farko shine anna man taba Allahu ala qulubihim, anna man taba Allahu ala qulubihim, lalle wanda Allah yayi rufi akan zukatansu, bi sababi inadihim, saboda sababin taurin kansu, wa takzibihim, da kuma ƙaryatawarsu da suka yi, la tanfa'u ma'ahumul ayat, ayoyi ba sa yin amfani tattare da su, wa in azumat, ko da ayoyin sun girmama. An gane, dukkanin wanda Allah ya sanya rufi a zuciyarsa, to ko da ayar da aka yi masa wa'azi da ita ta girmama, to wannan ayar ba za ta yi masa amfani ba. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari, Allah subhanahu wata'ala ya ce khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Shine malam ya ce min fawaidil ayat, yana daga cikin abin da muka fa'idanta da shi cikin wannan ayoyi, anna man taba'a Allahu ala qulubihim, lalle wanda Allah yayi rufi akan zukatansu, bi sababi inadihim, saboda sababin taurin kansu, wa takdhibihim, da kuma ƙaryatawarsu da suka yi, la tanfa'u ma'ahum al-ayat, ayoyi ba sa amfani tattare da su, wa in azumat, ko da ayoyin sun girmama. Abu na farko kenan da za mu fa'idanta da shi cikin ayoyin da muka karanta. Sai abu na biyu, anna imhalallahi ta'ala lizzalimin almukazzibina, lalle saurarawar da Allah yake wa azzalimai waɗanda suke masu ƙaryata manzanni, lam yakun an ghafalatin, wato hakan bai kasance saboda rafkana ba. An gane, hakan bai zamanto saboda rafkana ba, aw ajizin anhum, ko kuma a'a su din sun gagar Allah ne, a'a ba wai dan haka Allah subhanahu wata'ala yake saurara musu ba. Malam ya ce bal, bari dai Allah yana saurara musu ne liyazdadu isman, saboda su ƙara laifi, su ƙara zunubi, fatakuna uqubatuhum, sai uqubarsu ta zamanto a'azam, wato ta zamanto ta fi girma. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ke saurara musu, amma ba dan sun gagari Allah ba ne, ko kuma dan Allah bai san suna yi ba. Ina ganin wannan shine, a nan za mu tsaya. Duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt, laka alhamdu ala ma qadait wa laka shukru ala ma atait. Nastaghfiruka allahumma min jami'i dhunubi wal khata'a wa natubu ilayk, la malja wa la manja minka illa ilayk.